Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Mai ƙarfi ya bayyana ƙarara a nan cikin garin Birnin Konni domin babban jerin gwano da ma zanga-zangar lumana ce da Kwannawa suka hito, mazansu da kuma matansu, manyansu da ƙananansu, suka yi tururuwa domin nuna goyon baya 100% ga magabatansu na bariki da na gargajiya a kan sha'anin kwamiti da ke tallafa ma jami'an tsaro a nan cikin garin Birnin Konni. Abin da ƙarara aka fara ganin hasken tafiyar Kwannawa na tashi lafiya, suna kwantawa lafiya, sai dai zagon ƙasan da wasu suke so su kawo da ma dabaibayi ko tarnaki ga wannan tafiya ɗin, wannan shine ya harzaka Kwannawan domin fitowa su nuna goyon bayan ƙudurin da magabata suka riga suka ɗauka. Hajiya Umma Ali, ƙungiyar mata ce a nan cikin garin Birnin Konni, ce suka yi fa su shaidu ne ga Kwannawa a kwanakan baya lokacin da ba a ɗau wannan mataki ba.
Akwai ta'addanci da yawa. Akwai waɗanda an ka zo an ka sassare da adda. Suna nan tare da mu, mun san su. Kwamitin ya yi gyara don wanda an kai wanga kwamiti. Wanda an kai wanga kwamiti ba a koma zaɓen ɗan kowa ba.
Jagoran tafiyar ƙungiyoyin kare hakkin bil'adama na ƙasar jamhuriyar Nijar, Abdullahi Kado, cewa ya fa wannan soki burutsu da ƙungiyar Saman take yi tana ina ne lokacin da Kwannawa bala'i yake afka musu?
Ina 'yan Saman suke lokacin da ake muna ɓanna, lokacin da ake yi muna ta'addanci, lokacin da ake gurɓata rayuwar ɗiyanmu, bayan an ɓata musu tarbiyya, ana ɓannata yara, ana gwada musu hanyoyi na shaye-shaye, an ɓata mana tarbiyya cikin kowane karce na garin ga. Ina so in ji a wannan lokaci ina 'yan Saman suke. Mutanen Saman, ku sani abin da aikin ku shine an ka ce ku yi défendre ɗin intérêt matériel et moraux de vos membres.
Ɗaya daga cikin mazamna garin Birnin Konni ƙarara ya nuna murnar shi dangane da wannan goyon baya da aka ba da a wannan rana. Sunan shi Alhaji Asman Zakariya.
To wannan abin alfahari ne gare mu dukkan mu a mutanen Konni da kuma ainihin mutanen Nijar ma gaba ɗaya da har mazauna ƙasar nan da wanda ba ainihin 'yan Konni ba. Muna fatan Allah ya taimake mu domin an yi haɗin kai ne akan wata matsala wadda ta shafi kowa da kowa. Ta'addanci ne yake son ya samu gindin zama ya bullo, sai wasu daga cikin ainihin shugabanni namu na shari'a na ma'aikatar justice suka yi ma abin mummunar fahimta. To da haka kenan wanda ya ma abin mummunar fahimta ko da yana ma'abucin shari'a na, to kaga ya kamata a ce yayi nazari.
Mai martaba Muhammad Salifu a bigiran da yake amsar gayyatar da kuma wannan jerin gwano da al'ummar Kwannawa suka nuna, ya nuna ƙarara irin yadda aka yi haɗin kan abin da yake buƙata ne ga Kwannawa, daman ya riga ya san halinsu.
Muna yi muku godiya ƙwarai, kuma mu yi ma juna godiya. Domin wanga abu da aka yi namu ne ga baki ɗaya, ba na sarki ba, ba na préfet ba, na ƙasar Konni ne ga baki ɗaya. Na farin, ina son in nuna ma ƙungiyar jujoji, mutanen Konni mutane na masu biyayya ga shari'a. Muna tare da shari'a, muna tare da masu shari'a, amma in ya zan lalura ta kai inda masu shari'a suka ɓata shari'a, dole al'umma ta nemi kanta.
Ɗaya daga cikin hakimai na nan cikin garin Birnin Konni, Haji Dodo Malam Sha'ibu, cewa ya fa da sunan ɗaukacin hakimai ya yaba da abin da Kwannawa suka nuna a yau, asali ma suna godiya.
Na farko dai ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya gwada mana wannan rana ta yau. Alhamdulillahi, kuma ina godiya da sunana da sunan hakiman Konni duka gaba ɗaya da sauran jama'a duka. Muna godiya ga mutanen Konni da manyan Konni, kuma muna addu'a da Allah gwada muna wannan taro an yi shi lahiya.